Barakatuh. Alhamdulillah, ga wani sabon update mai matuƙar kyau sosai. Shi wannan update din ba a saka kuɗi. Idan ka registration kawai, kullum wani task zaka ringa yi guda ɗaya, za su dinga baka wani coins mai suna Gems. So wannan coins din, a duk lokacin da ga dama zaka iya convert ɗinsa kamar da shi USDT, ka yi withdraw zuwa exchange ɗinka. Directly zaka ɗauko wallet address ɗinka ka saka shi, sai ka yi withdraw. So wannan ana withdraw successfully, ba wai sai ka jira ba. Definitely ana withdraw. Na ga wanda ya withdraw, kuma na ga ana withdraw. In dai har ka tara wannan gems ɗin, za ka yi withdraw. So kuma da zarar ka yi immediately ma su baka wannan coins ɗin na gems guda 2,000 first. Kuma kullum idan ka yi, za su dinga baka guda 400. Insha Allah cikin wannan bidiyon zan nuna muku yadda za ka bi ka ringa ka yi registration, sannan kuma da yadda za ka bi ka tara shi wannan coins ɗin, da kuma da za ka bi ka ringa withdraw ɗin abinka. So da farko dai, idan kai click akan link ɗin, zai buɗe ma kamar haka. Sai ka zo nan wajen da aka rubuta wannan plus 90 ɗin, sai ka taba shi haka, sai ka zo ƙasa. Kaka in ka yi searching ba lai ba ne ga Najeriya, kawai ka zo ƙasa haka ka nemo Nigeria. Ga misali, ga Nigeria nan wajen, gashi nan wajen, kawai sai ka taɓa Nigeria. An ka taɓa nan wajen, sai ka rubuta lambar wayarka. Misali lambar wayarka 081 ne, kawai sai ka saka 81. Yanzu ta misali lambar wayarka 091 ne, sai ka sa 91 24 31 13 01. Kun gani? Sai wannan wajen da aka rubuta wannan, sai ka dan tsallake step ɗin tukunna. Sai ka zo wannan wajen da aka rubuta invitation code, za ka ga code ɗina a ka taɓa shi. In ma ba gani baka saka, saboda idan baka saka invitation code anan ba su baka wannan guda 2,000 da ake fara bayarwa ba. So na wajen aka rubuta "Please enter password", sai ka saka password da ka san ba za ka manta ba. Nan kuma sai ka mai ta password din wanda ba ka manta ba. So wannan saka password na san ci gaba da bidiyon. Yawa, su gashi na saka password ɗina kamar da kuke gani. Za ka yi taɓa wannan idan ka taɓa saboda ka ga password ɗin da ka saka. Bayan ka gama saka password ɗinka, sai ka taɓa nan da aka rubuta "Send verification code", sai ka taɓa shi haka. Farko in ka taɓa shi haka, so bara mu jira mu gani. So zai nuna maka alama haka, zai nuna maka haka, zai verifying. So bare ga verifying, bana so bidiyon ne ya tsayi da yawa. So kamar yadda ne nuna maka, zai nuna maka irin wannan dan box na haka, sai ka taɓa wannan box ɗin haka, kawai sai ka taɓa shi. In ka taɓa shi, zai verifying. So bari mu gani ya gama verifying. So bari mu gani, bana so bidiyon ne ya tsayi da yawa. So bari mu ɗan jira shi, ɗan jira shi kaɗan ya gama verifying. So da kuma suka ce success. So da zarar ka da rubuta maka wannan success, sai ka je cikin WhatsApp ɗinka, kawai ka yi minimizing, ka shiga cikin WhatsApp ɗinka. So ba gona shiga cikin WhatsApp ɗina, zan ga sun turo min code ɗin. Da wasu za ku ga message kamar irin wannan, kun gan shi NH, za ku gan shi, ka taɓa shi haka. To kun ga wannan shine code ɗin, kun gan shi nan, gashi nan 413745. Sai ka taɓa wannan copy code, sai ka minimizing. In ka minimizing, sai ka shigo ciki kamar da kuka gani haka, sai ka saka wannan code ɗin da kai copy, sai ka saka shi a nan wajen, ka danne haka, sai ka taɓa paste. So kana taɓa paste, sai ka zo ƙasa. In ka zo ƙasa, so za ka ga wannan yana verifying. Za ka taɓa wannan register ɗin. Gani nuna maka haka, sai ka ɗan taɓa wannan box ɗin. Za ka ga yayi munka wannan verifying ya taɓa. To yawwa, sai ka taɓa kawai wannan, sorry, sai ka taɓa wannan register ɗin da aka rubuta a nan waje, sai ka taɓa register. Bayan ka tabbatar da komai naka da password da komai ya, sai ka taɓa register. To ka taɓa register, kun ga suka ce maka registration successful. Sai yanzu zan yi login. Yanzu zan yi login ku gani. So ba na saka lambar waya tawa a nan wajen, na saka password ɗina. In ka zo login, sai ka saka, sorry, sai da taɓa ka saka lambar waya, sai ka saka password a nan wajen, sai ka yi login. So ba na yi login. So kuma da shi gashi nan zan yi login. Bayan ka gama saka kawai ka saka number, ka sa password, sai ka taɓa wannan login ɗin, ba saka zeron farko. So kun gani suka ce success. So yau kun ga suka ce success. So kun gani, kun ga sun bani gems ɗin guda 2,000, kun gan su nan wajen. So yanzu kullum abin da ake, kamar yadda ce muku, task ake yi kullum, task ake yi, kamar yadda ce muku kullum task ake. Kun ga wannan wajen sign in ɗin, kullum nan zaka dinga shiga kana taɓawa. Kullum wannan sign in nan zaka dinga shiga kana taɓawa wannan sign in ɗin. Kun gani, bari ku gana taɓa shi, sign in. So yanzu gobe iwar haka zuwa ka taɓa mun guda 400. So gobe ma kana su ban guda 400, jibi haka za su ban, kullum nasu dinga baka. To kuma wannan shi gems ɗin kullum taruwa yake, kullum yana akwai shi a exchanger, akwai shi a exchanger wannan gems ɗin. So bayan ka yi wannan, za ka yi shiga ka ɗauko link ɗinka, saboda idan za ka yi referral, in ka yi referral yanayin taruwarsa zai yi wa, amma ko ka yi referral ko baka referral ba, za ka iya withdraw ɗin kuɗinka. Kun ga idan za ka ga wanda suke su yi referring, in kana da ɗan uwan da za ka gayyato saboda ya fi taruwa, za ka taɓa nan wajen da aka rubuta wannan alamar menu ɗin, ka gani, sai ka taɓa. In ka taɓa, sai ka taɓa wannan invitation reward haka. In ka taɓa shi, kun ga wannan shine link ɗinka, sai ka copy, sai ka tura dole je registration da link ɗinka. So yanzu nuna muku yanayin ɓangaren withdrawal da yanayin tsarin coins ɗin. So ɓangaren withdrawal, farko bara mu shiga, bara mu in ka taɓa wannan menu ɗin kamar haka, za ka shiga.
My assets, kun gan shiga my assets. Yawwa, to in kun ga gashi tun yanzu na ina da $0.36, kun gani ina da 0. To idan za ka yi withdraw, kun ga wannan gems na kun shi a kasuwa. In za ka yi withdraw, abin da ake yi shine ba withdraw ka taba da rabu, sai ka taba flash swap. In ka taba flash swap, kun gani gashi nan gems za ka tura, za ka mai da shi me, sai ka bar gems a sama nan wajen, sai ka taba haka digit da ka tara, sai ka zo sai ka taba USDT. Kun gani, sai ka taba wannan USDT. Idan ka taba USDT, zai ka taɓa wannan maximum adadin gems ɗin naka. Kun ga 400, kun ga shan 0.6, sai ka convert ɗin su zuwa USDT directly. Da ya zama USDT, sai kuma kai withdraw zuwa wannan, zuwa exchange. Bayan ya kama da shi USDT, sai ka yi ba haka. Misali, kun ga bayan ya zama USDT ɗin, in ka taɓa withdrawal kamar haka, kun ga dama already ka riga ka mai da shi USDT. In ka taɓa wajen PHY ɗin nan kamar haka, so zai buɗe ma haka. Kun gani ga PHY ɗin, ga USDT. Sai ka taɓa wannan inda USDT za ka yi, sai ka taɓa shi. So kun gani wannan Ethereum blockchain ne, sai ka haka ka amfani da Binance blockchain, ya ɗan fi sauri. Sai ka saka wani address ɗinka na can Binance ne ko kan ko na za ka yi withdrawing, sai ka saka shi a nan wajen. In ka saka shi, sai ka yi withdraw. So in kuma za ka yi withdraw da PHY ne, in ka zo nan wajen flash transfer, in ka taba shi haka, sai ka zo nan wajen, sai ka mai da shi PHY, sai ka yi searching. Za ka yi searching haka, rubuta PHY, ga shi nan. To zai ga ya fito. Sorry, mana san bidiyon ne ya tsayi da yawa. So za a kaga PHY ɗin ya fito, za ka yi searching nan, kaga ya fito, za ka mai da shi maza PHY ɗin nan ya fito, za ka yi searching naka, to za ka mai da shi. Kun gani, za ka taɓa wannan maximum ɗin haka, sai ka confirming, ka mai da shi, zai kuma daga wannan zai kuma PHY.